Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 42. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shigowar Sofi ta katse abin da Samu Baby take nufin cewa da wani irin hargitsatsen kallo ta biya kaka kafin ta juya akalar hararta kan Samu Baby. Ke kuma me ya haɗa ki da wannan koɗaɗɗiyar 'yar gudun hijirar? Kowane aiki za ta yi miki ne? Ni fa na tsane su, su yi sauri ki sauri ki sallame ta, duk ta cika mana wuri da tsami da hamami. Ba tare da Samu Baby ta amsa mata ba ta ce, ga ya kaka, ke tashi ki tafi abinki. Cikin sanyin jiki ya kaka ta miƙe tana satar kallon Sofi. Haushinta na cunkushe mata rai, sam ba ta son ta ganta. Ba tare da jin wani ƙwaƙƙwaran bayani game da Bature Kamsilin ba ta tashe ta. Ta so ta ji ina yake da zama da babu abin da zai hana gobe ta je ta gan shi. Ko da da kwatance ne. Daidai ta zo barin ɗakin ta waiwayo suka haɗa ido da Sofi wacce take binta da kallon banza. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ita ma ta kalla mata harara tana mai ƙarasa barin ɗakin. Duka Samu Baby ta ɗaka wa Sofi a cinyarta wacce take ta faman balokoko akan hararar da ya kakate mata. Sai faman zaginta take tamkar wata zararriya. Ƙawata ke fa banza ce, yanzu akan wannan ƙanƙanuwar yarinyar kike ta ɗaga murya haka. Alhali ma ta yi tafiyarta, ko dai haushin kaza kike wucewa a kan dami, halashi autan mazan ya miki abin da ya saba. Cirke ɗan kwalin kanta ta yi ta jefar gashin doki. Jelar gashin dokin da ta yi na manyan kitson Ghana suka watsu a kan kafaɗinta. Bari kawai ƙawata, wannan ɗan talikin yana son ƙure gejin haƙurina a kan shi. Bai san cewa a kansa kaɗai sashin zuciyata mai mutunci yake iya tasiri ba. Amma tun da ya ƙi ta mutunci, to ko da tsiya ko da tsiya-tsiya wallahi sai ya so ni kuma sai ya aure ni. Sannan na juya shi yadda na so lokacin da na so. Na ga shege ko shegiyar da ta isa ta min katanga da shi da cikar burina. Wallahi ko gyatuminsa sun yi kaɗan. Hamza nawa ne ni kaɗai. Nawa ne ni kaɗai. Da kallon Sami Baby ta bita tana nazarin kalamanta tare da ɗauko kulawar da Hamza yake ba wa siya kaka, tana haɗa su tare da yin dogon nazari. Ita ta san wace ce Sofi, ta san bala'i da kaidin Sofi. Ba ta fata ko kusa kaɗan a ce wani sha'ani na dawa ya ratsa tsakaninta da ya kaka. Wace ce ya kaka? Ba ta tunanin ko uwar ya kaka ta isa karawa da Sofi akan abin da take kwalafucin su. Bare kuma ya kaka. Tana tausayin ya kaka da gaske, ba za ta so ta faɗo hannun Sofi a wannan mummunar hanya ba. Ta sani sarai cikin ƙanƙanin lokaci Sofi za ta ɓatar da ya kaka daga doron ƙasa. Tunaninta ya katse lokacin da ta ji Sofi tana cewa, wai kin kuwa san ma me ya yi min? Ba ta jira amsar Samu Baby ba ta ɗora da tsawa fa min a bainan mutane don kawai na nemi ya tsaya mu yi hoto. Ta yi kuta, ai wallahi ba shi ya ɗauka, zai kuma biya da tsada lokacin da ya shigo hannuna. Ta miƙe tana nufar ƙofar bathroom. Da kallo Samu Baby ta bita, ya zama dole ta yi wani yunƙuri domin ganin ta hana wannan yaƙin faruwa tsakanin ƙaramar yarinya ya kaka da Sofi. Dole ta zare ya kaka daga rayuwar Hamza muddin ta gano yana da manufar soyayya da Yax ɗin kamar yadda ta sa su. Ai idan kara kare na sunsuna takalmi to tabbas ɗauka zai yi, kuma banza ba ta kai zomo kasuwa.
Da misalin ƙarfe 10:30 na dare, duk yadda tafi da ya kai ga son sanin me ke damun Yusuf, da har ya firgita shi ya zama barazana ga nutsuwar shi. Yusuf ɗin ya ƙi faɗa mishi, iyaka ce masa yayi ya gaji ne da zaman Najeriya, yana son komawa ƙasarsu. Wanda shi tafi da ko kusa zancen bai shige shi ba. Ta yaya Yusuf, masoyi ga aikinsa kuma jajirtaccen jarumi a fagen daga, zakakuri wurin bawa ƙasarsa kariya tare da sadaukarwa, zai ce ya gaji? Babu shakka akwai wani abu wanda ya yi girma da yake neman jirkita masa tunanin abokin da shi bai kai ga sanin wani lamari ba ne. Kallonsa ya mayar ga Yusuf ɗin wanda yake kwance bisa gado, ya takure cikin bargo gami da bashi baya. Jiya duk wani ɗan kuzarin da ya yi saura a jikin shi yana barin shi. Bayan tsawon watanni 9 da rabuwa da ganin junansu, yau sun haɗu, amma babu wani armashi a haɗuwar tasu, kamar ba kamar yadda suka saba ba. Haka idan aiki ya shata layi ya raba su, to fa duk ranar da suka haɗu kusan raba dare suke suna hirarraki da dariyarsu. Ta hanya ta wannan ne suke bawa junansu labarurrukan bayan rabuwarsu. Yusuf amini ne a gare shi, ƙari kuma ɗan uwansa ne na jini. Amintakarsu mai ƙarfi ce ta yadda idan ɗaya ya kasance cikin damuwa, ɗayan yakan gaza sukuni har sai sun haɗu sun samarwa da kansu mafita. Damuwarsa yanzu bai wuce yadda Yusuf ɗin yake ƙoƙarin ɓoye masa abin da yake damun shi ba, da hakan yake baƙon lamari a tsakaninsu, sai dai kuma menene zai bi shi a sannu har ya kai ga sani. Ga Yusuf ɗin kuwa damuwa ce ta yi masa katutu kan ɓacewar Yakaka. Mafi girman lamarin shine cikin da aka ce tana tare da shi. Tunaninsa idan ba a kai ga samunta ba har ya bar Najeriya, yaya zai yi? Shikenan zai tafi ya ci gaba da rayuwa, alhalin wata tana nan ta wanzu tana aikata babban zunubi ana raba musu tare. Wannan lamari ya girmama a gare shi. Da na sani kuwa ya yi tafi sau shurin mashaƙi a bayan kowace dakika damuwa ke saka mishi lulluɓi. Ya gaggauta gari ya waye ya sake koma gidan Madan Salli ya ji yaya aka kwana. Yawan damuwarta ita ta bayyana a kanta, wanda tafi da a zahiri bai shirya ba, baya kuma fatan wani nasa makusanci ya san irin ta'asar da ya aikata a rayuwar shi. Duk da ya san tafi da aminin shi ne, amma ba shi da ƙarfin gwiwar sanar da shi wannan aika-aikar da ya yi. To ma me zai ce da shi? Ta ina zai fara? Ko babu komai shi ɗan nasaba ne, ɗan sarauta, ɗan manyan mutane, wanda wurinsu ake hangen kyawun tarbiyya tare da nagarta har mutane su yi koyi. Yana jin zuciyarsa ta yi nauyi a duk lokacin da ya tuno da matsayinsa tare da martabarsa ga idanun tarin wasu mutane. Yarima ne shi wanda ake sa ran bayan shuɗewar wani lokaci idan da rai zai zama sarki, jagora kuma shugaba abin koyi. Anya shi bai faɗa cikin wata babbar masifa ba kuwa? Ya ɗauki tsawon lokaci haka yana kwance kuma bacci yake, ba bacci yake ba har zuwa lokacin da ya tabbatar ya ɗauki bacci ya ɗauki Tafida, sannan ya miƙe gami da shiga banɗaki ya ɗauro alwala ya zo ya fuskanci alƙibla, yana mai fatan Allah ya kawo masa mafita ya kuma yafe masa zunubansa. Kewar da take binne cikin ran Yakaka tare da tsananin son Biya Muraɗi Yusuf su ne suka yi toroko suka hana ta sukuni tun bayan rabuwarta da Samu Bebi. Har ƙamshinsa ta dinga jiyowa lokacin da ta sanya kafafunta cikin sashen Dr. Hamza, wanda ya mata jagora har zuwa cikin falo ya lahirin tsokin wajen. Ya ɗauki ƙamshin ƙaƙƙarfan turaren Biya Muraɗi Yusuf, wanda ya tasiri matuka wajen karasa lugugwita raunar zuciyar Yakaka ta ƙarasa narkewa cikin so da begen Biya Muraɗi. Hatta Falmata da Rahima sai da suka fahimci tana cikin damuwa juyin duniya suka nemi sanin me ke damunta. Ta ce musu babu komai, A ƙarshe da ta ga sun damu, musamman Falmata da ta ga cin abincin dare na kirki ta gaza, kamar yadda ita ma ya kakar ta gaza ci, sai kawai ta ce kanta ne ke mata ciwo. Nan ma dai wani sabon tashin hankalin ne ga Falmata, domin kuwa kalmar sannu ba ta yanke daga bakinta ba har bacci ya ɗauke su. Washi gari misalin ƙarfe 8 Hamza ya kira Rahima a waya inda yake sanar da ita su buɗe masa ƙofa zai shigo ya shirya. Daman sun riga sun jima da tashi, don haka saƙon nasa kawai ta sanar ga siya kaka. Su dukkaninsu suka miƙe. A bakin ƙofar sashen nasa suka haɗu da ladabi suka gaida shi, ya amsa cikin gaggawa yana amsar ɗan makullinsa da yake hannun Rahima. Ku jira na nan na gama shiryawa yanzu na fito, kar ku tafi ko'ina. Ya furta hakan yana shigewa har ya ciki, sai kuma ya kira Rahima suka shiga tare. Hankalin ya kaka ya kai ga manyan rumfunan da ta gansu a kakkafe a harabar gidan Burjik, wanda wata san lokacin da aka samar da su ba. Ana ta faman shimfiɗa manyan dardumai da kilisai a ciki. Babbar ƙofar gidan a wangale take, ana iya hango kai kawon da ababen hawa suke akan titin da ya bi ta gaban gidan. Wata motar ƙirar bas ce ta tsaya a ƙofar gidan. Manyan mata ne su rai shida suka fito daga motar, sai kuma 'yan mata sun kai su biyar. Dukkaninsu suna yanayi da juna, farare ne sal dogwaye. Mafi akasarinsu lafaya ne a jikinsu, wacce bata ƙarasa ƙasa ba iyakar sangalalin ƙafafuwansu, hannunsu zuwa ƙafafu da manyan zanen lalle jajir. Manya-manyan jakar barko sun kai guda biyar suka kinkimo zuwa cikin gidan, wacce da wannan sun kama, waccan da waccan masu kama. Uku daga cikin manyan matan ne ba su sa hannu wurin ɗaukar kayan ba. Daga gefe suka tsaya tare da ajiye kayan hannunsu. Ɗayar da ta tsaya biyan direban motar itacen ƙarshen shigowa magana ta yi musu kafin ta nufo sashen Hamza kai tsaye, su kuma suka dakata daga inda suke. Duk abin da suke idanun ya kaka yana kansu. Ta nacewa kallon su, yanayin su ya mata daban da na mutanen da ta saba gani. Idanunta ya sauka kan matar da take nufo su, wacce ita ma hankalinta ya kai kansu ya kaka. Sosai suke kallon juna ita da ya kaka lokacin da take ƙarasowa wajen. Da wata irin murya da ta fito da sauti sosai ta ce Rahima, daidai da fitowar Rahima wacce jin sautin muryar da ta ko a mafarki ba za ta mance ta ba tana kiran sunanta. Ya sa ta ƙarasa takowa da gudun gaske ta rungume ta tana ammi. Rungume Rahima ita ma ta yi, idanunta tana cewa kallo ya kaka wacce ta sunkui da kai tare da riƙo hannun Falmata saboda wani irin yanayi da take hangowa a cikin idanun mata mai kama da idon wata wacce ta yi wa farin sani. A hankali ta zare Rahima wacce take ta murna tana dariya daga cikin jikinta. Ta ce Binti wace ce wannan? Ta furta hakan tana nuna mata ya kaka da hannunta da ya sha auraro da shan ƙunshi. Ta ce ya kaka ne da Falmata, suwaye su ‘yan uwanku ne? Da ɗan murmushi ta ce ‘yan gudun hijira ne ya kawo su. Ta ɗora da jawo hannun ya kaka ta ce ya kaka ga mamanmu. Nan take ya kaka da Falmata suka buɗe haƙoransu suna dariya kafin duk suka yi kai gwiwoyinsu ƙasa. Mama sannu da zuwa, ina kwana, suka haɗa baki wajen gaishe da ita. Mama ta ce tashi tashi yarinya, babu kyau durƙuso a halin da kike ciki, sannu ku kuna lafiya. Lafiya lau duk su biyun suka amsa. Ɗauke idanunta ta yi da kan ya kaka tana saita natsuwarta ga Rahima ta ce ina yayanku? Yana ciki ta ba ta amsa. Janye idanunta ta daga kansu lokaci guda ta miƙa hanya zuwa ciki wajen Hamza. Zuciyarta na ci gaba da kambama mata wasu kamanni masu ƙarfi da ke tsakanin ya kaka da Rahimarta.
Da tashin farko da ta ɗaura idanunta a kanta ta firgice. Kewar 'yar uwarta na mamayarta har idanunta suna tara ƙwallar tunowa da ita da take. Ta ji gidan ya fara mata duhu. Komai yana da sanadi, komai yana da mafari nan gidan. Nan sashen shi ne mafarin komai, nan inda diga-dikinta ke takawa a yanzu shine mafarin tarwatsewar rayuwar Rahimar da ta yi da ya sanadin rabuwarsu ko ta ina Allah shi kaɗai ya sani. Sai dai jikinta na bata Rahimarta tana raye kuma za su haɗu za ta dawo gare ta. Abu ɗaya ne fargabarsa ke gwigwiyar ranta kullum wayewar gari shine Rahima za ta dawo mata ne a matsayin Rahima ƙanwarta ko kuma za ta dawo ne da ƙudurin ɗaukan fansa. Wace ce wannan Rahimar dai da maman Dakto take ta maimaitawa, tana raye ko tana mace? Ku biyo mu dai a labarurrukanmu na gaba domin jin wace ce ita. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.